بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mun koma muku a nan da bayanin yarda da dogara ga Allah in suka haɗu biyu, to kuma da ikon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara, kuma Allah yana iya ƙaddara ya kare ka daga abun da kake tsoro. Ko da muƙaddari ne, wannan ƙaddara ce, wannan ƙaddara, kuma duk aikin Allah ne ba aikin ɗan adam ba. Wanda ya dogara ga Allah, in dai abun bai afku ba, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya samu yarda in abun ya faru, saboda ka san in Allah ya ɗora maka dole ka bauta ma Allah da yarda da ƙaddara. In kuma abun bai faru ba, tsoro ne kake, sai ka bauta ma Allah da roƙon shi Allah ya kare ka daga shi. Kuma duka yana cikin ibada, duka yana cikin aikin da ya kamata mu kula da shi. Kahin ya faɗa, ka bauta ma Allah da roƙon shi da miƙa mishi al'amari, shi zai zaɓa maka. In abu kuma ya afku, ka bauta ma Allah da yarda da abin da Allah ya ƙaddara ya afku. Kai dai bawan Allah ne, ka yi imani da duk abin da ya faru, alhamdulillah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan addu'a a cikin sallah, har dai mafiya in zai sallar dare. To wanda take tana cikin du'a istiftah, in zai sallar dare farkon ta yace: Allahumma bi ilmika al-ghaib wa bi qudratika ala al-khalq ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada wa as'aluka kalimatal haqq fil ghadabi war rida wa as'aluka al-qasd fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfad wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati'. Allahumma inni as'aluka ar-ridha ba'da al-qada. Hadha shahiduna. Allahumma inni as'aluka ar-ridha ba'da al-qada. Ina Ubangiji, ina neman, ina roƙonka ka bani yarda da kwanciyar hankali bayan afkuwar abin da ka kaddara mini. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut wa as'aluka lidhata an-nazari ila wajhik wa as'aluka ash-shawq ila liqa'ik min ghairi dharra'a mudirra wala fitnatan mudilla. Allahumma zayyinna bi zinati al-iman waj'alna hudatan muhtadin. الحديث رواه الإمام أحمد في المسند والنسائي من حديث عمار بن ياسر رضي الله عنهما. ‘Yan musulmi, yarda da abin da Allah ya kaddara imani ne. Mutum ya dangana bayan abkuwar abu imani ne, wata ɗaukaka ce, wata alfarma ce Allah yake ba mu bayan sa mummunai wanda suka dogara ga Allah subhanahu ta'ala. In ko abubuwa wanda an suke kamar a ce yarda kahin abkuwar abu, to wannan kamar mutum yana nema, yana roƙowa ne Yana cikin abun da aka hana. Kar mutum ya dinga cewa kamar yadda masu cewa Allah ya kawo kaza, wannan bai halitta ba. Kar mutum ya ce misali Allah ya kawo yaƙi, ko kuma Allah ya kawo cuta kuma in yi haƙuri don in shiga aljanna, ko kuma Allah ya ba mu kaza. Kan mutum ya yi haka. Shi dai dama ana ce arrida ba'da alqada, bayan sai abu ya afko. Abu in bai afko ba a yi ta roƙon Allah kar ya kawo shi, shi ya kamata. La tatamanna liqa al'adu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mutum ya rinka cewa Allah ya kawo yaƙi, ko kuma Allah ya kawo bala'i, cuta don mutum ya mutu shahidi, ko kuma Allah ya kawo talauci saboda in dake in samu ladan matalauta, ko kuma Allah ya kawo, kar mutum ya haka. Wannan kuskure ne. Amma in ya afko, mutum ya miƙa wuya, yarda da abin da Allah ya ɗora mishi. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Ku ne kuke cewa Allah kawo shi da farko, to gashi ya zo kuma ya kamata mutane su dake. Kar mutum ya roƙo abin da bai zo ba, wanda bai samu ba. As'alullah al'afiya, muna roƙon kuɓuta ya rabbil alamin. Muna saboda jarrabi ne, mutum ba zai je ya sa kanshi jarrabi bai sani ba ko zai ci ko ba zai ci ba. To duk abin da yake da kaifi biyu, ko ka ci ko ka faɗi, abin gudu ne, mutum baya so ya shige shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya soki duk wanda suke haka, kuma in abin ya zo su kasa ɗauka. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu yaƙi fi sabilillah su dake saffan, su jeru kamar jeruwar sallah, ba mai gudu, ba mai ja da baya, ba mai kaza. Allah yana son masu haka. To amma wannan abu in ya abu ko ake so a dake in, amma kahin ya zo, Allah kawo yaƙi, Allah ya kawo kaza, wannan ba a ce mu yi haka ba. Amma in ya faru to mu dake, mu yi da gaske, kar mutum ya gudu. In ko mutum ya yi kaba'ir zunub wa tawalli yawm az-zahf, kun san yana tabar min al-kaba'ir, to kuma wannan mutum ya shiga cikin wani hali. To daga cikin a'malin zitace da ya kamata mu sani, mu bar fatar Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo cuta, Allah ya kawo talauci, Allah ya kawo kaza, saboda mu samu ladan matalauta, saboda mu samu ladan masu cuta, saboda mu samu ladan jihadi fi sabilillah. Duk wannan kar mu roƙa. To amma in Allah ya jarrabe mu da shi, muka ga kan mu tsamo tsamo a cikin shi, to ba wata makawa ta mafita sai dakewa. Sai mu yarda da abin da Allah ya kaddara, kuma mu yi da gaske, mu aikata abin da muka fahimta a shari'a cewar in aka je gaban mayaka suka zo muka yi ido da su, to ba ja da baya. Sannan kuma nan ake san masu imani, nan aka san wanda suka aikata abin da suka karanta, abin da suka fahimta, ba ja da baya, ba gudu, saboda in aka gudu an yi kaba'ir zunub, an shiga cikin wani hali. Makruhi ne mutum ya rinka roƙa ma kanshi Allah ya kawo cuta. Makruhi ne ka sa kanka jarrabi kai da kanka, kai da kanka ka sa ka jarrabi. Jarrabi abin gudu ne, saboda baka sani ba ko ka ci ko ka faɗi. Don haka kan mutum ya roƙa ma kanshi, kan mutum ya ja ma kanshi jarrabi kai ko da nazari ne, shine bakance. Kar mutum ya yi haka, ya ce kamar da an suke yi, in dai na samu lafiya zan yi azumin wata 2 murna da samun lafiya. Kar ka yi haka. In ka samu lafiya kai ta gode ma Allah, ka yi sajada, ka yi sallah, ka yi sadaka, kai ta gode ma Allah, amma kar ka tilasta ma kanka. Amma ya riga ya yi bakance, Ya ce shi in abu ya samu zai yi kaza. To da ya faɗi haka sai abu ya zama wajibi. Sai kuma bayan ya zama wajibi sai kuma ido ya rena fata. To kaga an shiga cikin jarrabi. In ka cika alkawari ka shiga cikin kunci, ka tilasta ma kanka da wata ibada sabuwa wadda Allah bai ɗora maka ba, kuma cika ta dole ne, ya zan wajibi. In kuma ka kasa yi, baka yi ba, kuma an shiga cikin wani kuncin ma, ka gani kuma an saba ma Allah alkawarin da kai ma Allah, bakancin da kai ma Allah za ka yi kaza, to gashi ka ƙi yi. Don haka mutum shi ya sa kanshi cikin wannan jarrabin, ba a so mutum ya yi wani haka irin wannan. Shi ne kama sabata fi sahihain min ghairi wajhin an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha anin nadhr. Annabi ya hani mu bar bakace, mu bar cewa in muka samu kaza za mu yi kaza. In muka dama shi wannan aikin bakhili ne, marowaci yake haka, wanda yake dan Allah kullum ba da bakace ba, ba sai ka ba nan ba. Daman kai wannan al'adunka ne, kana bauta ma Allah, kana bauta ma Allah da nafilfilin sallah, kana bauta ma Allah da nafilfilin azumi, kana bauta ma Allah da nafilar sadaqat, kana bauta ma Allah da addu'a ga musulmi jami'an gabas da yamma. In kai addu'a ka ƙarshen ta ce wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Kana bauta ma Allah da duk abubuwan nan daman. To amma mutum wai a ce bai yi abun ba shekara da shekaru, sai da wani abu ya faru sai yake roƙon Allah, in Allah ka bani, yani wannan ka inna muqabala ce, yani kamar in ka bani kaza zan ba kaza. Astaghfirullah alazim. Shi ko bai kamata ba mutum ya yi ma Allah wannan maganar. Don haka innahu la ya'ti bi khair, ma'ana nazarin nan ko bakacin nan baya kawo alheri gaskiya. Mene yake kai kunci mafi yawa wanda suka ɗaukan makansu sai su ibi da yawa. Da ma cewa zai yi in na samu lafiya zan azumi rana ɗaya, amma ya ji ya ce wata 2, wata 3, ko kuma zan yi sadaka da raƙumi 2 ko 3, ko kuma zan yi kaza. Wannan abu sai kuma ya takura ma kanshi. Sai annabi ya ce inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Nadiri ana fiddo shi daga jikin marowaci wanda daman bai saba fiddawa ba, sai kuma ya takura ma kanshi cikin wani hali. Kaga daga shi da wanda yake roƙa ma kanshi ɗaya, wancan ya roƙa ma kanshi Allah ce Allah kawo yaƙi, ko kuma Allah ka cuta dan in dake in yi haƙuri, ko kuma Allah ka talauci in dake in samu ladan matalauta. Nan kuma ya tura ma kanshi isr wa aghlal da ibada mai nauyi wadda take asalinta ma tana cikin uquba kaffarat. Uquba kaffarat misali, ka gani ko? Misali wanda yayi zihar shahrayn mutatabi'ain, kaga wannan uquba ce, kaffara shi. Haka kuma wanda ya kashe mai rai shibh al'amd, shi ma sai a ce mishi shibh al'amd ko kuma al'amd, da wanda yake ghair al'amd, shi ma a ɗora mishi kaffara wadda take ita ma shahraini mutatabi'ain. Yan uwa musulmi, wanda ya kusanci matar shi a nahar Ramadan, shi ma a ɗora mishi uquba kaffara shahrain mutatabi'ain. Kai kuma wai kai murna da sabon abu, hakka ce in Allah ya bani wannan abun to zan yi wata shahrain. Ta ai hadi uquba. Ai ya kamata ka yi azumin ka cikin sannu sannu, khamisu juma'a khamis, sai wanda kai ya fi shahrain mutatabi'ain yawa. Me ya zamanto kayi kusa da 6 ashhur kana azumi, wanda ya zamanto azuminka mai yawa, ladan mai yawa. Innama yustakhraju bihi min al-bakhil, marawaci shi ake. Wa thabata aidan fi sahihain annahu qala li Abdurrahman bin Samura radiyallahu an la tas'al al-imara. Kun gani, shugabanci ashe bala'i, shugabanta ashe bala'i ne. Wanda yake nema ya zama ra'is ko ya zama wane ne ko ya zama sarki ko ya zama kaza, shugabanta yan uwa musulmi jarrabi ne. In ka ɗora ka sa kanka, ka miƙa kanka, faɗin kanka ga aradu, sai ta tsaga shi. To kai ne ka ɗauki ka ce kana son shugabanci, kana ta roƙon Allah, ka je nema, ka je ma alfarma nan, ka je nema alfarma, har aka Aka yi katari aka ɗora ka, kuma sai gashi ka zalunci wani, ka yi kaza, ka ɗaure wani, ka kashe wani, ka wane ne, kan mutum ya shiga cikin hali. Saboda haka wanda mutanen ƙwarai, wanda duk Allah ya ba su iko suka ɗauki nauyin shugabanci so gama lafiya, ba su suka neme ta ba. Zuwa ake da ƙarfi a naɗa su, suna ba sa so, ba sa so a naɗa su. Kaga haka alƙali shi ma, alƙalin duk da ya je yana nema a sashi alƙali, to ya ja ma kanshi. Amma wanda yana gudu ana bin shi, ƙarshenta aka taru a kan shi, ba wanda ya cancanta a garin nan sai kai. Kazan yana buƙatar kaza kaza, ya ga dai abun ya zama dole, sai kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya yadda. To wannan kalmomin da ya faɗi shine za su sa da ikon Allah, Allah ya taimaka mishi ya gama lafiya. Saboda haka la tas'al al-imara. Annabi ya ce fa innaka in u'titaha an mas'ala wukilta ilaiha. In dai aka baka shugabanci kaman alƙali ko sarki ko dagaci ko wani abu haka ko gwamna, kai ka tambaya, kai ka roƙa, kai ka samu, aka baka ita, wukilta ilaiha, to sai ya zamanto tawakkulinta gare ta. Nana kana ganin kai ita ce ƙarfinka, ita ce za ta taimaka maka yi kaza, ita ce za ka ba taimakonka ba wajen Allah ba. To wannan ko mutum ya shiga hali ba zai iya cika ba. Wa in u'titaha min ghairi mas'ala, in ko an baka baka roƙa ba, aka taro aka ce kai ka cancanta, kana gudu aka liƙa maka dole aka naɗa ka, to irin wannan sai kuma Allah shi kuma ya taimaka maka. Haka sai ka tadda taimakon Allah, u'inta alaiha, sai Allah ya taimaka maka. Mutane ma na tare da kai su ma kowa zai taimaka maka, kowa zai tausaya maka, kowa ya san abun bakka san shi ne, naɗa ka aka yi dole. To sai ka taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo a wajen ɗaukan nauyin nan da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka gama lafiya. Don haka yan uwa musulmi, haka abun yake. Haka kuma in mutum ya yi rantsuwa ba zai yi kaza ba, kamar wa'ansu da Allah ya jarabce su da wani abu, sai mutum ya yi rantsuwa ba zai ƙara zuwa gidan wane ba, ba zai ziyarci wane ba, saboda ɗan wani abu da ya shiga tsakaninsu. To ga rantsuwa kuma ya ce ba zai, kuma ka san ziyartar ɗan uwa, mutum ya ce ba zai ziyartar, kamar ka hana kanka aikin alheri ne, kuma ka yanke zumunci. Abin da ya kamata a wannan halin, sai mutum ya kafara, ya kai ziyara. In ka yi rantsuwa ba za ka ƙara abu kaza ba, shi kuma abin ya zamanto aikin lada ne, sai ka yi kafara ka ci gaba da aikinka na lada. Haka in ka yi rantsuwa wane ba zai ƙara shiga gidanka ba, ma'ana za ka hana mishi, sai ka yi kafara ka kira wane ya shigo gidanka. Yan uwa musulmi, shi ya kamata mu gane. Wa idza halafta ala yamin fara'aita ghayra khairan minha fa'ti alladhi huwa khair. Kayi wanda yake alheri, wa kaffir an yaminik. Duka wannan nususi ne sahihai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana kaza mu rayu tsaka tsakiya, wanda yake kar mutum ya tilasta wa kanshi da wata ibada wadda Allah subhanahu wa ta'ala bai tilasta mishi ba. Wa thabata fi sahihain annahu qala fi at-ta'un. Ta'un alloba, cutan nan in dai ta zo gari, idza sami'tum biha fi ardin fala tuqdimu alaiha. Duk gari da kaji an ce ana alloba, ana cuta, ana tashin hankali, kakka tafi wannan garin, saboda ka kuɓuta da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To amma in kana cikin garinka, cutar ta fito a cikin garinka, to kakka fita gudu daga cuta, cewar ka gudu ka je ka tana ka tafi. Mai yiwa ma masu gudun nan su suke baza cutar, su ɗauka su kai wannan garin, su huda su je wancan garin su kai, sai ta bazu a duniya. Da a gari ɗaya take, yanzu ta zama a garuruka da yawa. Don haka wannan maganar da Annabi ya faɗi kamar rigakafi ce, rigakafi ce daga janib, kuma daga janib kai ya zamanto mutum yana Yana miƙa, ya miƙa kanshi ila tahluka, wanda Allah subhanahu cikin Qur'ani ya ce kar mu yi. Inda an ce akwai tahluka, akwai abin halaka, to mutum ya gudu. Kar shi ya ja ma kanshi. Kamar dai duk maganar da muka ɗauko tun ya ce Allah ka yaƙi, kan mutum ya ce alka cuta. Wannan shine za mu sani cewar mu gamsu cewar mutum kar ya roƙa ma kanshi cuta, kar ya fatar Allah ya kawo bala'i, kar ya kai kanshi gari in akwai cuta, kar ka je in a garinka ya fito, kar ka gudu, ka dogara ga Allah subhanahu wa nemi tsari saboda wannan taujihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.